Wanda wasu har suke rashin fahimta sukan ce Salatul Fatihi wahayi ne aka yi kamar yadda ake wa annabawa. Domin kawai babban manufansu shine su kafirta masu karanta Salatul Fatihi, su ce kuma salatin bata inganta ba. Wasu kuma daga cikinsu, Sheikh Junaid ya mana jawabi yanda da gangan sukan yi izgili wa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce ai Salatul Fatih salatin fati ne, wanda wannan kalmar har ka ga abin dariya, wanda ko da a ce jahilin da ya je makaranta yau ya san al-fatih da fati ba iri ɗaya bane a larabci. Fatimatu ne Bahaushe ke ce mata Fati, kuma shi ma da larabci ne inda ya yi tarkimi ya ce Fatimu ko Fatima misali, an yanke wannan tawun ɗin, amma ba zai zama a ce mata Fati ba. To kuma duk da haka sukan manta akwai sunan Annabi, goron suna Sayyidina Muhammadin, amma sai su zagi salatin kawai dan ka bakanta masu rai. Tare da cewa ijma'in malaman duniya, duk malaman duniya sun yi ijma'i, ana yi wa Annabi salati da kowace irin siga, wanda Salatul Fati ɗaya ne daga cikin salatan da aka yi ta da sigogi. Kuma hanyoyin da ake karɓan ilimi a addinin Musulunci, akwai hanya da ake yin talakki, akwai kuma hanya da ake samun shi na mukashafa. Hanyar talakki shine da mu ji mutum ya zo ya karɓa ilimi a gaban malami. Na'am, mutum ya zo ya karɓa ilimi a gaban malami. Shi kuma hanya na mukashafa shine Allah ya buɗe ma wani ƙofa. Imma yanda aka Sheikh ya bayanin wa'innan hanyoyin, akwai abin da ke ladunni, ilmin ladunni, akwai ilimi na waridi, akwai ilmin na ilhama, kamar yadda shi ma wahayin akwai alwahayul ilhami da makamantansu. Wannan shine hanya na biyu, wanda mun ji a cikin Jawahirul Ma'ani da tare da bakinta cewa ga abin da shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa lokacin yana karanta Jawahirul Ma'ani. Manzo Allah sallama sai ya bashi labari, wa akhbarani sayyidul wujudi, annabi da kansa ya bani labarin cewa wannan Salatul Fati fa ba asalin salati bane na talfiqin al-Imam al-Bakri, ba kullu al-Bakri bane ya hada salatin, kamar yadda wasu salatai da yawa zaka ga kowa yana hadawa. Wanda kafin mu je wani zahira anan da nake so na kawo anan shek shine da yawa an kai magana ya ce maka Salatul Fati da salatin Annabi, kaga wannan akwai jahilci. Waye al-Fatih? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi ga sunansa a farko.
Ga sunan shi kuma sai na Muhammad. Muhammad al-Fatih sifa ce.
Sifa ce.
Asalin wanda ake magana shine Muhammadu din. To shikenan, muƙaddara duk littattafan duniya, duk wani malami a duniya da ka san yayi talifi, ban cire maka ɗaya ba a kowane ɓarayi, in dai ka san malami ne da ya kai malami kuma ya kai a nuna shi, to yana da salatin da yake da ita, ba salatin da aka rawaito daga lafazin bakin Annabi Muhammad ba, kuma ya ajasta ta. Har malaman da suka zo wanda suka tsananta kan magana kan Salatul Fati, to suna da nasu salatan. Da ga mutum ya fara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabil ummi, wani salati dai wanda zaka ga in ka bibiya kai mafi girman salatin da duniya aka fi wa Annabi Muhammad a mazaunan ilimi shine sallallahu alaihi wa sallam. To sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan ba a rawaito daga bakin Annabi Muhammad ba da wannan sigar. Salatin da ya kamata duk wanda zai halatta zai haramta Salatul Fati dan kawai bai samu ruwaya kai tsaye zuwa ga manzo Allah ba, to salatin da an ce Annabi Muhammadu za mu ce sallallahu alaihi wasallama, yana can a cikin Buhari sama da waje 5,000, sannan a cikin Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, amma duka babu shi a ruwaya. Amma kana yi, me yasa kake yi? Ba ma sunan manzon Allah a ciki, amma kana yi ne saboda malaman da ke da su suna yin shi. To idan muka koma maganan nan da Sheikh Abdul Fatih ya buɗe da shi, dama maganan shine Salatul Fatihi da ake cewa an karɓe shi ta hanya na ilhama, ma'ana ta hanyar da ya zamto ba na ruwaya ba, kamar yadda shi ya ce Qutbul Bakari ya zauna yana ta salati wa Annabi, yana neman ya Ubangiji ka bani wani salati da zan nayi kaman baiwanta wannan salatin tafi kowace salati. Ya zamo yana yawan yi, ya ɗauki lokaci mai tsayi yana halwa. A lokaci ɗaya kawai sai Allah ya turo wani mala'ika da rubutun haske a takarda da ya karanta sai ya ganta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To maganan da kenan shine malamai ba su tuhumi Salatul Fatih ba, ba su karaita ta ba, saboda ma'ananta ya bayyana karara, ma'ana ne mai kyau. Abinda kake cewa ya Allah kai salati wa shugabanmu Annabi Muhammadu, mabudin abin da yake kulle, da zukata suna kulle babu imani, Annabi ya zo ya buɗe su. Cikamakin wanda suka gabata da annabawa ana turo su bayan manzo Allah babu wani annabi mai shiryarwa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya.
Salatin ya tabbata har zuwa ga iyalansa wanda suke haƙƙa ƙadarhi, gwargwadon darajarsa wannan salatin da gwargwadon kimar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To malaman musulunci duk babu wanda ya tuhumi salatul fatih. Da yawa wanda ake samu a wannan zamanin ne wanda suke da son zuciya ko kuma suke kin salatin wai don su bata musu rai. To shin kamar yadda aka yi bayani, idan muka koma Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim yayi bayani a cikin Madarijus Salikina, mujalladi na farko, shafi na 70, yayi bayani akan akwai ilhama da Allah yake jefa a cikin zukatan muminai. Sannan kuma hadisin da shi da ya ishara da shi wanda al-Imam As-Suyuti ya kawo, wanda hadisin Irbadu ibn Sariya, yayi bayanin yanda ake karɓan addu'a a wajen mala'ika. Ka samu wani sako daga mala'ika, ba wai akan Shehu Tijjani, kan Kudubul Bakari ba ne farau, a'a, kafin nan a sahabbai ma suna karɓan addu'a kai tsaye daga mala'ika, kuma su ba annaba ba ne. Kuma idan ka fassara shi a matsayin wahayi ne, to shin ka halatta wannan wahayin ko kuma sirrin da yanda kake cewa ai salatul fati ma an ce ta zo ne a ta hanyar haske da makamantansu? Al-Imam at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir nasa, shafi na 616, isnadi sahihi zuwa ga Irbad ibn Sariya, Allah ya kara masa yadda. Wanda Irbad ibn Sariya ɗaya ne daga cikin tsofin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa wa kana yuhibbu an yuqbada ilayhi, ya kasance yana son shi Irbad ibn Sariya kullun yana son ya samu rayuwansa ta kare a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana yaɗu, kullun yana addu'a, daga addu'an da yake cewa Allahumma kabira sinni wa wahana azmi faqbidni ilayka, ya Ubangiji na tsufa sannan kuma kasusuwa na sun samu rauni, ina neman ka ja rayuwana in koma gare ka. Ma'ana yana roƙon Allah ya mutu. Ƙala, shi wannan sahabin yake ba da labari, fa baina ana yawan fi masjidi Dimashqa, wata ran ina yin wannan addu'an a masallacin Dimashqa, idza fatan shabun min ajmalir rijali, sai ga wani matashi saurayi kyakkyawa ya bayyana mini. Fa kala, sai ce mini, ma hadha alladhi tad'u bihi, ya kai wannan sahabi, wani addu'a ne kake yi? Fa qultu, nace masa, kaifa ad'u, kaman mala'ikan ya masa tambaya ne na inkari, wani irin addu'a ne wannan kake yi, kana cewa ya Ubangiji na tsufa, kasusuwa na sun yi rauni, ka kashe ni, wani irin addu'a ne wannan? Sai ce masa, kaifa ad'u yabna akhi, kai dan uwana, kai dan dan uwana, ya zaci ma dan sa ne, yaya zan yi to wani addu'a zan yi in ba wannan ba? Fa kala, ya ce to ka ji addu'an da zaka yi. Kul, ka ce, Allahumma ahsinil amala wa ballighil ajala, ya Ubangiji ina roƙonka ka kyautata ayyukana ka kuma isar da ni zuwa ga lokaci na na mutuwa yayi. Qultu, sai shi wannan sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama al-Irbad ibn Sari as-Sulami sai ya tambayi wannan, ya ce masa, man anta yarhamukallah, wai kai wannan matashi waye kai, waye sanar da kai abin da nake roƙa, kuma a ina ka samu wannan addu'an da har da ka bani? Sai ya ce masa, ana Raiba'il alladhi yasillu al-haban min qulubil mu'minin. Yace ni ne Raiba'ilu, sunan wani mala'ika ne, ni mala'ika Raiba'ilu ne wanda aiki na shine ina bin zukatan mu'minai ina tsince musu damuwa. To shine Allah ya turo ni na baka wannan addu'an. Kuma daga nan sahabin Annabi ya ɗauka, Allahumma ahsinil amala wa ballighil ajala.
A wani littafi?
Wannan yana cikin Mu'jam na al-Imam Tabarani. Idan muka ƙara gaba, al-Imam Musnad al-Bazzar da muga shi ma ya kawo a hadisi na 539 da isnadi daban-daban daga Sayyidina Abdullah bin Abbas, yake cewa da a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-ansari falamma dana min manzilihi sami'ahu yatakallam fi ad-dakhil. Manzo Allah sallallahu ya ji wani mutum daga cikin mutan Madina yana magana tun daga nesa. Mutumin da ya shiga gidansa sai Annabi ya ji yana magana daga cikin gida. Falamma sta'azana alaihi da khala falam yara ahadan. Annabi sai ya shiga gidansa ko kuma ya shigo gidan manzo Allah. Annabi sai ya tambaye shi, ban ga kowa ba kuma na ji kana magana. Sai ya ce wa manzo Allah sallama, eh, na shigo ne amma a cikin zuciya na akwai wani bakin ciki, to shine damuwa ya sa ni zazzaɓi ya kai ga ina surri na maganganun da ke cikin zuciya na. Fa dakhala alayya rajulun, Annabi sai wani ya shigo mini kafin shigowanka. Ma ra'aytu rajulan qattu, ban taba ganin mutum irin shi ba, ba a daka kafin kai ban ga wani kaman sa ba. Wala ahsana hadithan, ban ga wanda yake da magana mai daɗi kafin kai irin shi ba. Ma'ana kai kadai ne nan ce kafi shi kyau, kai kadai ne nan ce kafi shi daɗin magana. Faqala annabi, Annabi yake ce masa, ka san waye ne wanda yake maka wannan magana? Yace a. Annabi ya ce zaka Jibrilu.
Allah.
Mala'ika Jibrilu ne ya zo wajenka kuke tattaunawa da shi akan bukatunka. Wa inna minkum larijalan, a cikin ku al'umma na akwai wasu mazajen da lawanna ahaduhum, da ɗayansu, yuqsimu ala Allah, Zai rantse wa Allah, Allah sai ka min kaza, la barrahu, da sai Allah ya tabbatar masa.
Allahu akbar.
Wannan sahabi ne wanda aka ya tabbata gare shi. Abinda dan cike da shi shine Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Jala'ul Afham nasa, littafin da yayi akan salati wa manzon Allah, mujallali na farko, shafi na 187.
Sallallahu alaihi
Ibn Qayyim, afwan, Ibn Qayyim al-Jawziyya wa na kira ni?
Ibn Qayyim, ya maimaita imana yana faɗa ne dan aji.
Na'am. Shine Ibn Qayyim al-Jawziyya shine a cikin Jala'ul Afham nasa ya kawo a cikin mujallali na farko, shafi na 186 da bakwai kai, ya kawo labari daga cikin shashin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai wani daga cikin sahabbai ya damu yana son ya san menene ismullahi al-azam. Ismullahi al-azam, ai ya kamata ya koma su ya hayyu ya qayyum, ga Qur'ani ga hadisai, amma sai yake ta roƙon Allah, Allah ka bani ismullahi al-azam, kamar yanda shi al-Qutb al-Bakri yake kawa. Wannan Ibn Qayyim al-Jawziyya muna kawa hadisan yana nan a cikin littattafai daban-daban, amma mun kawo ne na Ibn Qayyim a matsayinsa na basalafi, wanda kuma almajiri Ibn Taymiyyah ne.
Kwarai, ma'ruf.
Yawwa, ma'ruf. Sai yake cewa wannan sahabin sai ya dage yana ta addu'a, kawai sai ya bacci. Yana yin bacci kawai sai ya gani a rubuce, an rubuta a sararin samaniya da zirin taurari.
La ilaha illallah.
Abinda aka rubuta masa shine: ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram, ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Wannan shine ismullahi al-azami da Allah ya rubuta masa shi a mafarki, kuma ya ɗauka ya ci gaba da yi.
Allahu akbar.
Kuma ya gan shi a rubutu ne na haske kamar yanda aka kawo al-Imam Qutb al-Bakri. Kuma wannan al-Imam al-Haythami ya ka cikin Majma'uz Zawaid nasa, mujalladi na 10, shafi na 157, kuma ya ce marwaitan wannan hadisin ingantattu ne. Ibn Abi Shayba shi ma ka a cikin musannaf nasa, mujalladi na 6, shafi na 30, ya ka a hadisi na 29,320, ya tabbatar da cewa wannan hadisin ingantacce ne, wanda yana cewa haddasana Ibn Fudail Allais an Khalid an Sa'id ibn al-Musayyib qal dakhaltu al-masjida wa ana ara anni qad asbahtu wa idha alayya laylun tawil. Wanda shi ma ya kawo hadisi mai tsayi akan wani sahabi yana magana, ai tabi'i Sa'id ibn al-Musayyib, yana cewa na shiga masallaci, ni ina gani a masallacin kamar na waye gari. Can har ya ci gaba da ba da labari da hadisin mai tsayi ne, yace sai a ciki sai na ji wani motsi a bayana, sai na razana, sai nake cewa zuciya na ya shiga da tsoro, bari ya kama ni. Kawai sai na ji ana gaya min, ana cewa ka ce Allahumma innaka malikun muqtadirun ma tasha'u min amrin yakunu summa sal. Sai na ji a bayana ana gaya min, kai ga abin da muke so kana faɗa wa Allah, Allahumma innaka malikun muqtadirun ma tasha'u min amrin yakun. Wannan fa yana cikin sayyidut tabi'in ne, Sa'id ibn Musayyib ne, yana cewa abin da nake ji a bayana, mala'ika yana gaya mini ka ce ya Allah, kai ɗin nan kai ne mamallaki mai iko, duk abin da ka so zai yiwu ya yiwu, sai ka faɗi bukatanka idan ka karanta wannan ismul azami ne. Yace tun daga nan fa ma sa'altu Allah shay'an illa istajaba li.
Allahu akbar.
Sai na ɗauki wannan addu'an da aka gaya mini, ban taɓa roƙon Allah wani abu ba akan wannan, sai Allah ya biya mini buƙata.
Allahu
Kuma wannan ba hadisin annabi ba ne, mala'ika ne ya gaya mai a bayansa.
Allah ya ƙara lafiya.
To shak in aka ce da abi irin wayannan, to in aka ce an samu sata fati a takardan haske, to babu mamaki.
Na'am.
Wannan dama al'umma annabi sun saba yin haka. Na'am.
Wannan Allah ya saka da alkhairi.
Na'am shek.
Wannan shine yan uwa daɗin magana da ilimi. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi Fadilatu Shehu Muhammad Nasir, kuma Allah ya sa wato waɗanda ake yi su kunnuwa maganganun su riski kunnuwar da za ta zamanto ta iya ha uzunun wa'iya, ya zamana cewa yan uwa sun fahimci abin da ake yi. Ana yin wannan.